Alƙali mai aiki da constitution ka magana wanda ya zagi manzon Allah. Sai mun ɗauki lawaya, gwamnati ta kere shi, nawa sun gaba ka, a ce kaza, sai a yi mai double, a ce ta hiyarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Mun sake kawo muku wani bidiyo na Sheikh Bello Yabo inda ya sake dawowa da wasu saƙonni kamar haka. Kamar yadda muka sani, tun da aka tsare Dr. Idris Abdulaziz, Sheikh Bello Yabo bai yi shiru ba, yakan zo da saƙonni daban-daban a lokaci zuwa lokaci. A wannan karon ya kawo wato bayanai wadda ya alaƙanta su da shi a lokacin da aka kama shi, irin makirci da maƙarƙashiya da gwamnati ta ci gaba da yi. Za mu so ku saurari wannan bidiyo, sannan daga bisani mu fitar da wasu darussa da kuma tsokaci game da halin da ake ciki.
Yana da abin da bai kasa miliyan 10 ba. Wannan duk ba su da matsala. Sai sharaɗi na uku, nan ɗaya an ka samu matsala. Yace kuma a samu hakimi, district head, hakimi. To shi an ka kasa samu. Yanzu kamar yadda nace, kuma yadda kuma ko yadda kowa ya sani, shari'ar Malam Idris akwai hannun gwamnatin jihar, ba gwamnati ba, akwai hannun gwamnan jihar Bauchi. Akwai hannunsa ko babu? To yanzu don Allah, shari'ar da gwamnatin jiha take da hannu kuma kaka cewa hakimi ya zo ya tsaya ma wanda aka ƙara. Hakimi ma'aikacin wane ne? Ma'aikacin gwamnatin jiha ne. To ya za a yi kuma a samu wani hakimi ya zo ya tsaya? Haka akwai nauyi. To shi ya tsaisuwa, inda an samu cika waɗannan sharuɗa da tun shekaran jiya ranar Laraba Malam Idris ya fita. Amma tun da ba a cika wannan shari'i ba, wani hakimi da zai ɗauka wannan ƙaddara. Ana faɗa gwamna na da interest ga shari'a, ka zo kai hakimi ka ce ka tsaya ma mai faɗa da gwamna. Don haka an ka sake komawa, sai an ka ce ma alƙali, to sharaɗin na yayi nauyi. Alƙali ya ce to a bari a sake zama, zai diba. Zai yiwu ma ya ba Mallam Idris belin kansa. Akan haka an kai matsaya. To an ka ta wurin Alhamis, alƙali ya ce babu tsaro, don haka bai zauna ba. Sai jiya Juma'a, ba jiya Juma'a ba, jiya sai ya zauna. Da ya zauna sai ya ce to ya sassafta sharaɗin. Ya sassafta. Yanzu iyaka a samu malami guda, dokta, wanda zai tsaya ma Dr. Idris, sannan da dagatai, wancan hakimi, district head. A samu dagaci, kaga wanda bai girma district head ba. An sassafto ko ba sassafto ba? Ƙasa ƙasa dai har aka yi ƙasa duka. Don haka jama'a, an samu ci gaba ga shari'a ko ba a samu ba? Ba an samu ci gaba. Mu mun ga haske, alhamdulillah, kuma mun ji daɗin haka nan, kuma mun gode ma Allah. Aikin wane ne? Aikin Allah ne. To ka gani yanzu dai a matsayin kotu, ita kotu ta ba da Malam Idris beli. Iyaka sharaɗin da ta sane na samun dagatai. To hakimi bai tsaya ba, wani dagaci ka yadda ya tsaya Malam Idris? Kaga inda an ka tumanin ne an ka faɗi. Don haka tun da dai alƙali ya nuna yana saurare, sai a sake koma a faɗa mai girma alƙali fa har yanzu daga can nan babu dagacin da ka gittawa. Sai ya koma ragewa kuma ya ce kai Mallam Idris, na baka belin kanka, dama babban mutum hake Bauchi ta yi an san ka, na baka belin. Haka ƙarshen ta kenan in Allah ya so. Ba ka ta nan ba, shi ke magana ta ƙare. Amma dai yanzu a madadin kotu dai kotu ta ba da beli. Iyaka sharaɗin da ta sane yayi nauyi shi a har yanzu ba a cika ba. Amma Allah nan da ya sa ta ba da beli, to shi dai zai fitowa da Mallam Idris insha Allah ta'ala. Don haka Mallam Idris ya fito ya gama. Laifuffuka ne kaga ashe kenan kuma tunda laifuffukansa waɗanda doka na tare a ba da beli, ashe laifuffukan Mallam Idris in ma waɗanda an ka tuhumce shi ba waɗanda ya aikata ba, waɗanda ake tuhuma sa kotu, manya ne ko ƙanana? Ƙananan laifuffuka ne. Ina magana cewa Mallam Idris ya zagi manzon Allah, wanda ya zagi manzon Allah aka ba su beli? Kun taɓa ganin an ba da beli wanda ashe bai zagi manzon Allah ba? Iyaka dai kamar yadda nace shawar wasu ce, kuma shawa lokaci gare ta. Duk mai cewa a tsarewa ne, wallahi sai an kai ga lokacin da ko kazin gidansa bai iya cewa a tsare. Je ba bi abba mu gani ba. To amma yara waɗanda ba su san koyo ba su sani balle jiya, su ke ta tayar da hankalin su da ta ɗumumuwa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk ni ban san wani abin damuwa ba ga wannan shari'a. Tunda su liman su sun ka bi shari'a ta, su an kai shari'a ta gaba gaba. Sai yadda an kai shari'a ta, yasa wannan ba shari'a bace, shiriri ta ce kawai. A shiriri ta ce. Sannan wa albarka kanan ka ba da belin Bello Yabo. In ce muku sai da aka ta yi har Kaduna, Court of Appeal ta Kaduna neman belin Bello Yabo. Da zuwan farko lawyer bai mu kuma gani nai.
A yi aika mai za a shiga ranka za ya ce to ya ƙi zuwa. In mun ka gaji a koma ɗaukar wani lawaya nawa an ka ɗaukar mai. Sun ka tahiyar su. Sai da an haka ga yan an ka ɗauki lawaya ya zo da takardu in ce wallahi ni ban sa hannu, lawayan kowa ban so. Wannan shari'a ina iya kare kaina ko ba da lawaya, kowa ya tahiya ta. Sai aka yi an ka ɗauki lawaya ba a faɗa min, sai a samu wani cikin yan uwana sai ya sa hannu a madadina sai a je a yi process. Ni babu ruwana ma da lawaya, ba wa'azi ni ba. To ban iya kare shi duka faɗi. Inda kuka sanin Malam Idris bai ɓaci manzon Allah ba, ɓaci manzon Allah bai ya kamata a yi mai? Sai a haɗa shi da malamai. Alƙali mai aiki da constitution ka magana wanda ya zagi manzon Allah. Abdul Jabbar da an ka ce ya zagi manzon Allah, me an ka fara yi mai? Haɗa shi da malamai. To babu su Bauchi. Sai alƙali ɗaya akwai Bauchi ba malamai. Don haka iyaka shawa ce kawai, kuma wagga shari'a dai abin da so ku banni da ita. Mu an malaman shari'a ai ko? Tunda irin wagga shari'a na yi. Shekara ta nawa cikin wannan hali. Don haka da yara su ka abin da nace yara su kama bakunan su. Yara, shari'a ba aikin yara ba ce, domin shari'a da doka aka aiki. To kaga alƙali ya kare kansa yanzu duk yadda hake son taɓa alƙalin nan ya za ka taɓa shi tunda ya ba da beli. To ai an ba da beli. Ya ka sharaɗi ne. To shi kuma akwai hanyar da ake bi, shi ke sai a bi. Da shiga gidan yari ya ku jama'a da fita duka rubutu ne da wurin Allah. Haka ne kamar mutuwa da haihuwa. Lokacin da duk Allah ya kaddara a haihu, ran nan mace ka haihuwa. Ran da duk Allah ya kaddara rayuwa ta mutu, ran nan ta mutuwa, ko tsaya mace na mutuwa. Duk wanda ke roƙo ga shari'a ta ya roƙa an ka ce ba ni fitowa. Sai sun ƙare mulkin su lokacin nan. Dr. Ahmad Gumi, wannan Ahmed na Kaduna, muftin Malikiya, babu irin roƙon da bai yi musu ba, ku saki Bello ya zo ce ba ku saki na. Akwai lokacin da ya ce ma sai ya kai ƙararsu ga Sudaisi, baiwa da kaiwa ba, to da lokacin in fito ya yi, sai an kai mumu mumu, jirgi ya rikito da sama yayyo ƙasa. Hankali aka ce addu'a Bello ya buce, wallahi ko sai an ka sai ga Dr. Ahmed da ke roƙon a sakan, yanzu shi aka roƙo don Allah ka zo ta'aziyya, in ka zo kuma ka roƙa a saki Bello Yabo. Kun san haka nan an kai ko ba ku sani ba? Ai roƙo ne an kai an ka ce in ya zo ya roƙa. Ko da Dr. Ahmed ya zo ta'aziyya wa'annan murcikin jirgin nan, duk ɗan jaridar da an Najeriya an tara mai shi Sokoto. Sai Dr. Ahmed bayan ya gama ya ce to irin wannan abin da ke jawo shi musguna mallama da addini, don haka in akwai wani malamin addini da atsare ko ya gauga shi kenan yana faɗin haka na Dr. Ahmed ya roƙa a saki Bello ya ba Dr. Ahmed shi kenan banda gobe sai ga da na fito. Lokaci ya yi. Allah ya shirya da mu. To madalla mu ga karatu. To ina yake? Ina mun ka aje? Ina mun ka aje? Kila ko da an kai rikicin kuna yara ko? Ko da wasu ku suna yara. Amma su sun liman tare da su an kai don tare da shi don fara shiga gidan yari. Kamun farko da shi aka kawo. Yayi wata huɗu an ka sakai. To mu tafi. Ina mun ka aje? Eh?
To, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda ya shiga hannun gwamnati a bisa makirci, a mafi akasarin lokuta sai ka rasa ma ina aka dosa. A lokacin da ake shari'ar Sheikh Bello Yabo a shekarun baya, gwamnati ta ɓillo ta waƴansu hanyoyi wadda sai daga baya aka fahimta suna biyan wato ainihin lauyoyin shi Sheikh Bello Yabo sama da shi abin da yake biyan su, sai a biya su a ninka musu a sallame su a ce to ku ƙara gaba. Wadda hakan cin amana ne da tauye haƙƙin ɗan ƙasa. Tunda a gwamnatance an baka daman ka kare haƙƙinka, to me zai sa in ka kawo lauya a je a bashi cin hanci ya rabu da kai? To duniya ba za ta gushe ba sai mutanen ƙwarai suna shiga irin waɗannan hali, don sai Allah ya aminta da kai yake jefo ma jarabawa masu nauyi. Idan kuka duba ƙissoshin magabata, za ku ga akwai waɗanda suka shiga mafi munin wannan halin.
Magabata sun sha wahala sosai a hannun shuwagabannin da suka yi rayuwa tare da su. To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya shige mana gaba ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.